Abba Almustapha ya dakatar da duk wani fim a Kannywood. Rarara ya yi taimakon da ba a taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood. Sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Almustapha, wato Abba Ruda, wanda ya maye gurbin Ismail na Abba Afa Kallahu, ya dakatar da duk wani fim rankatakaf da ake yi a masana'antar, kama daga fina-finai masu dogon zango irin su Labari Na, Gidan Sarauta, Ɗan Jarida, Izzar So da dai sauransu, har zuwa fina-finai masu gajeren lokaci. Dukkansu Abba Almustapha ya dakatar da su a bisa doka, wanda duk wanda ya karya dokar zai gane shayi ruwa ne, wato zai fuskanci fushin hukuma. Wannan hukunci dai ya biyo bayan wata tattaunawa da Abba Almustapha ya yi da masu shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, inda aka tsaida magana akan cewa rankatakaf a faɗin jihar Kano babu wanda ya isa ya ƙara ɗaukar fim ko kuma ya saki fim a wannan lokacin. Inda wannan doka ta hukumar tace fina-finan a yanzu ta sa masana'antar ta Kannywood ta tsaya cak, babu shige babu fice. To amma dai ana ganin hukumar tace fina-finan ta ɗauki wannan hukuncin ne domin samun damar tantance asalin halastattun 'yan masana'antar waɗanda suke da cikakkiyar shaida cewa su 'yan Kannywood ne ba baƙin haure ba, kamar yadda PRO a hukumar Musubawa M. Ahmad, ɗan uwan Naziru Sarkin Waƙa, yake bayani. Domin dama tabbas an daɗe ana waɗannan maganganu da ƙorafi da kuma tsokaci akan cewa kwata-kwata Kannywood ba ta da tsari, ba ta da tsayayya kuma ƙwaƙƙwarar ƙofa guda ɗaya wadda duk wanda zai shigo ta ƙofar zai shigo. Kawai ita masana'anta ce wadda ta ko'ina shigowa ake yi, babu tsari babu lissafi. To a halin yanzu dai masana'antar Kannywood a tsaye take ƙyam, babu mai ƙwaƙƙwaran motsi, inda hukumar tace fina-finan ta saka wa'adin sati 2, wato mako 2, akan batun dokar ta dakatar da fina-finan. Ga dai sautin murya Abba Almustapha akan wannan doka wanda shafin Kanawa Rediyo ya wallafa.
Taro ne yanzu muka tashi daga shi wanda ya haɗa haɗakar ƙungiyoyin MOPPAN, Arewa Filmmakers da kuma dattawan cikin masana'antarmu mai albarka ta Kannywood, wadda muka kai ga yarjejeniyar cewar kwanakin baya an ji mun dakatar ko kuma mun yi revoking duk license da duk wani stakeholder na gidan nan yake da shi. To yanzu an mun kai matsaya, shirye-shirye sun yi nisa, kuma za mu zo mu fara sabunta registration ko kuma in ce register ta duka bangarori. To a yau sai muka tattauna da su, muka kuma yadda da cewar gaba ɗaya ayyukan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da kasuwa za su tsaya cak har zuwa sati 2. Wannan zai ba da damar cewar kowa ya zo ya sabunta lasisinsa da kuma rijistarsa sabo, kuma ƙofa ce aka buɗe masa domin ya zo ya bi process na registration, ya zama shi ma ɗan ƙungiya kuma wanda zai aka yadda ya zo ya yi wannan sana'a ta duk ɓangarori. Kuma wannan ɓangarori kaga daga yanzu shooting na film da su musical studios mu da su editing studios, downloaders na kasuwa, masu harkar magani, masu tallansa da kuma masu shaguna, DJs masu harkar kiɗa kenan, akwai cafe na business center kenan, akwai masu ɗaukan hoto da inda ake wankewa photo labs kenan. Dukkansu suna cikin wannan tsari. Mun ba da sati 2 an tsaya cak, kowa zai zo ya sabunta lasisinsa kuma ya ci gaba da sana'arsa a cikin tsari, cikin aminci da kuma bin doka da oda. Inda ake kallace-kallace, viewing centers kenan, da sinima da gidajen kallon ball, to su ma duk za su zo su sabunta rijistar su ne, kuma mun ba da sati 2, duk wanda bai bi doka ba ko kuma sati 2 ta yi bai gama ba ko kuma bai yi ba, to ya tabbatar cewar wannan business ɗinsa yana cikin barazana don za mu kulle shi.
Tun da farko dai dama, wato tun lokacin da aka rantsar da Abba Almustapha a matsayin shugaban hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, ya kafa dokar soke lasisi na duk wani ɗan Kannywood, maza da mata, yara da manya, akan cewa kowa sai an tantance shi kafin ya ci gaba da zama ɗan masana'antar. Wanda akan wannan doka 'yan masana'antar suka yi masa ca, suka yi ta ƙorafe-ƙorafe akan dokar, wanda a dalilin haka ya janye ta. To amma kuma kwatsam yanzu sai ga wannan sabon al'amarin ya bullo, wanda ya kama da irin abin da Bahaushe ke cewa jirwaye mai kamar wanka, wato dai kamar an dawo da waccan dokar ne ta soke lasisi a fakaice. Tunda waccan dokar ɗin ma cewa ta babu ɗan Kannywood da zai ƙara aiki a masana'antar, face har sai an tantance shi, an tabbatar da cewa shi ɗan masana'antar ne na haƙiƙa, wanda yake da shaida a hukumance. Ita ma kuma wannan dokar ɗin cewa ta an dakatar da duk wani fim a masana'antar har Har sai an tantance haƙiƙanin 'yan masana'antar masu shaida, wato ID card. Don haka dokokin guda biyu kamar su ɗaya sak, babu abin da ya raba su, kawai siga ce ta canja. A halin yanzu dai da yawa daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood sun amince, sun yi na'am, sun kuma yi amanna akan dokar, inda suka nuna hukumar tace fina-finan ta jihar Kano goyon bayan su 100%. Su kuma ta ɓangaren al'ummar gari, wato makallata fina-finan na Hausa, babban fatansu ga masana'antar shine ganin cewa masana'antar ta miƙe ta hau kan turba ta daidaito, musamman akan fina-finan da suka shafi tarbiyya da kuma addinin Musulunci. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi wani gagarumin abin bajinta, abin a zo a gani, wanda a tarihin masana'antar ta Kannywood tun da aka kafa ta har zuwa yanzu babu mutum ɗaya, namiji ko mace, da ya taɓa yin irin abin da Rararan ya yi a yanzu. Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyi na yin aikin tituna da suka haɗa garuruwa har bakwai a jihar Katsina, wanda a aljihunsa ya ɗauki nauyin aikin domin jin daɗin mazauna jihar ta Katsina. Wato aikin tituna waɗanda suka haɗa garuruwa ɗaya-ɗaya har guda bakwai a cikin jihar ta Katsina. Aikin titunan da Rararan zai yi kuma sun haɗa da titin Tudun Wakili zuwa Sundu zuwa Ɗanja zuwa garin Daɓai, wanda daga nan ya wuce zuwa garin Kahutu zuwa garin Cediya har zuwa garin Zarewa. Tabbas wannan aiki ne gagarumi wanda akasari gwamnati aka sani da yinsa, ba ɗaiɗaikun jama'ar gari ba.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.